Hausa Television.
Juma'atu babbar rana wadda Rabbana fa ya bamu albarkacin Rasulallahi. Juma'atu babbar rana wadda Rabbana fa ya bamu albarkacin Rasulallahi.
Kamar da ka sani, limamin kasa kenan Wanda Allah ya sa.
Kowa da kowa yana murna, mun zo mu bauta wa sarki Allahu kaliki mai girma, wanda ya yi kasa da sammai, ya ba mu shugaba mai girma. Juma'atu babbar rana.
Kai ne haka.
Allah dan girman Rasula, dan darajar Rasulallahi, ka kare muna mai Gana, ka kare muna mai Gana, Imamul Kullu, baban kowa.
To, fito wannan daidai mu fito mu zo mu tabbatar da wannan katin ɗin wannan malam ya yi mana na Hausa Television.
Hausa Television na murna, sun zo su dai taya muna aiki, su nuna mu a cikin duniya. Juma'atu babbar rana.
Da sarakan da ke zuwa duka ina yi musu gaisuwa da fatan alheri da fatan barka da Juma'a.
To, mun gode mai kallo. Mun sauko sallan Juma'a kenan a nan jihar Abossey Okai, inda Imamul Kullu, National Chief Imam, yake ba da sallan Juma'a. Yanzu nan muka tattauna da babban sarkinmu wanda ya mika gaisuwan Juma'an shi zuwa ga malam. Ya ce wannan shekaru na malam wanda ya fi 100 kuma yana zuwa ba da sallan Juma'a, Allah kara mai ƙarfi kuma Allah kara mai yawancin rai. Zo mu tafi da kai, za mu je wurin yan tuberculosis wayanda sun zo suna gwada mutane kan wanda ke da wannan ciwo, me alamunsa, kuma shin akwai magani? Ka kasance tare da Hausa Television.
Salamu alaikum. Sunana Jane Amele Oku, Jenoc Foundation CEO.
Finally, what about your NGO? Because we heard this is a non-governmental organization. So what is it about?
Okay, Jenoc Foundation is a community-based organization who does WASH issues, WASH, water sanitation. We sensitize people, we advocate on doing the right thing, and we are interested in good health of the people. So when we are talking about TB, we need your health. We need you to have good health to go about your duties so that you work and get money and take care of your children and your house. And if you have tuberculosis, you cannot, you will be bedridden if you don't take your drugs. You can even pass if you don't take your drugs. So take it seriously. Come and do your testing. And after testing, if we found out that you are positive, you don't have to pay for anything. Tuberculosis cure is free.
We saw you visit the National Chief Imam. Can you tell us something brief about that?
Yes, Chief Imam has been a good inspiration to me. Anytime I go for his assistance to come and educate the people in the mosque, he embraces me, and I'm very proud of him, and I always pray for good health for him. And not only tuberculosis, we come from time to time to the mosque and even to his house to inform him about the good things we are doing in the community.
To barka da zuwa kan Hausa Television, coordinator.
To, barka ka dai, Allah maimaita muna, Allah kai mu badin badada kuma.
To wannan tuberculosis da gurguje bayanin da ta mana, me za ka kara ma al'umma?
Eh to, kamar bayanin ne da ta yi, shi wannan ciwo, ciwon tari da muka sani a Hausance, wato wannan ciwo ya zo yana hawa-hawa a cikin didiga da yake an bincika aka ga kamar abubuwan nan yana hawa-hawa. Ba abin da kuma yasa yake hawa-hawa shi rashin jarabawa, shine testing da ake yi, mutane ke zuwa suke yi. Saboda wanga ciwo na COVID ya kawo wato alamomin da yake da aka kaman kana da wanga ciwo, tari na ciki. Wanga kuma TB kuma alamomin da ake gani kana da shi, shi ma tari na ciki. To akan haka ne in mutum yana tari haka, shi yana tsoron ya je likita saboda ya je ya jarabawa. Ka je kai jarabawan ko wal Allah ba wannan COVID da kake gwadawa bane, wanga ciwon tari ne. Kaga kuma ba ka je ka jaraba ba, kamin a farga sai ga ciwon nan ya maka illa. To akan haka ne ake tsoro, suka ce ba su tsayawa haka, sai da su shigo ya so su zo su ilmantar da mutane, sannan kuma su ɗauki wato kaki na mutane wanda yake da shi ne ake jarrabawa ko kana da shi ko ba kan shi. Akan haka ne suka zo nan Juma'a da izinin National Chief Imam.
Suka zo nan Juma'a suna ɗaukan wannan wato kakin mutane su je su kai lab, a je a jaraba. In kana da shi, za a kirawo ka a waya, saboda an karbi namban wayanka. In an kirawo ka a waya, a bincike inda kake, a kawo maka magani wanda yake za ka sha shi fiye da wata 3. To in kuwa in ka iya ka sha wannan magani fiye da wata 3 nan, insha Allahu za ka rabu da wannan ciwo, insha Allahu. Saboda wanga ciwon tari ya zo ya kai inda likitoci an samu maganin shi, amma ana tsoro. Har wa yau mutane suna tsoro kan wanga ciwo. Wanga ciwo ya zo ya addabai mutane a wani lokaci, amma yanzu cikin ikon Allah an samu maganin shi.
To muna godiya, saboda karancin lokaci, wani sanarwa ne akwai wannan sati?
To, alal hakika sanarwa dai da muke da shi dai, ina jin wato akwai dai wato naɗin sarauta ko fadawa da yake Sarkin Zamfarawa na Ankara baki ɗaya yake yi a nan Sabon Zangonmu nan, wato wurin Lanteminisi yake da shi. Sannan muna labari kuma akwai kuma wato auraraki yake wanda yake kuma ana da shi nan Sabon Zango nan Makola, wata 'yarmu ne ana kiranta Baraka Bako, ita kuma tana aure nan Sabon Zango kasuwan dare, insha Allah. Naɗin kuma gobe ne, insha Allah, za a yi da karfe 10, insha Allah kuma.
Su wa za ka mika gaisuwan juma'anka zuwa gare su?
To, alal hakika ina gaishe da dukkan musulmai na Ghana da duniya baki ɗaya. Muna muku barka da Juma'a, musamman National Chief Imam, Dr. Professor Shehu Usman Nuhu Sharubutu radiyallahu ta'ala anhu, muna masa barka da Juma'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mai kallo, kana tare da Hausa Television. Muna godiya. Nan shirinmu na wannan sati zai saya na sallan Juma'a, wanda ni ne naku Muhammad Mudassir wanda ke kawo muku wannan shiri a Abossey Okai nan jihar Accra. Da ni da production manager Bash muna mika gaisuwan barka da juma'anmu zuwa ga al'ummar musulmi da wanda ke kallon Hausa Television. Ka kasance tare da Hausa Television saboda nan shirinmu nan gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yɛfrɛ me Suleiman Novo. Yɛabue new site wɔ Bratai Junction. Wodu junction no koraa, yɛ signboard bɔ hɔ. Yɛ zongo no ne din ne Inshallah Zongo Community Bratai Junction. Ɛyɛ plot a yɛaregister, yɛayɛ ho biribiara. Nti ɛnyɛ asase a woba bɛtɔ ne wo ho bɛkyere wo. Daabi, ɛnyɛ saa na ɛte. Yɛwɔ light, yɛwɔ pipe. Biribi a wopɛ biara woba a wobɛnya wɔ yɛ site no so. Road a road. Asase no so, woahwɛ sɛdeɛ ɛda so. Ɛnyɛ asase a wotɔ ne wo ho bɛkyere wo. Enti ɛyɛ asase a yɛaregister, yɛayɛ biribiara kama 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 kama. Asase a yɛka ho asɛm yɛ Central Region. Ɛnyɛ sɛ wokɔ akyire biara, wɔ Central Region. Saa so yɛwɔ main road yɛ ɛkɔ Takoradi. Wotra Koti kakra, baabi a wɔpae ɛboɔ no, wotra hɔ kakra pɛ, Brata Junction, wobɛhu yɛ signboard. Nti ɛnyɛ ɛkwan a ɛyɛ yera kwan. Wofu wɔn a wɔkɔ Takoradi, Cape Coast a, wofu wɔn a, ka kyerɛ wɔn sɛ mesi wɔ Brata Junction. Wɔbɛsi wo pɛpɛpɛpɛpɛ. Woadu asase no so ano no, asase no ne main road no bɛn. Wogyina plot no so a, wohu main road no direct. Nɔmba no a ɛwɔ screen no so no, frɛ saa nɔmba no, wo nsa bɛka yɛ. Ɔda, wobɛsan frɛ saa nɔmba wɔ yi bio: 055 055 75 75 63 63
457. Inshallah, inshallah, inshallah.
Juma'atu babbar rana, wadda Rabbana fa ya bamu albarkacin Rasulallahi. Juma'atu babbar rana, wadda Rabbana fa ya bamu albarkacin Rasulallahi. Kowa da kowa yana murna, mun zo mu bauta wa Sarki Allahu Kaliki mai girma, wanda ya yi ƙasa da sammai, ya ba mu shugaba mai girma. Juma'atu babbar rana, Allah dan girman Rasula Dan darajar Rasulallahi, ka kare muna mai Ghana, ka kare muna mai Ghana, Imamul Kullu baban kowa. Hausa Television na murna, sun zo su dai taya muna aiki, su nuna mu a cikin duniya. Juma'atu babbar rana.
Muna gode ma Allah.
Wɔmiida Tsɛ Ofe shi.
Da ya gama mu da yawancin nagartansa, da ya gama mu da nagartansa mai yawa.
Ni kɛ jɔɔmɔ babaoo bɔle wɔ.
Ya fifita wanda ya so.
Ni mɔ ni esumɔɔ ni eha lɛ agbojee.
Da abin da ya so. Ya fifita wani akan wani.
Eha mɔ ko gbɛnaa yɛ mɔ ko nɔ.
La mu'aqqiba li hukmihi, abin da Allah ya ba mai bibiya.
Nɔ ni Nyɔŋmɔ.
Abin da Allah ya nufi ba mai iya mashe shi.
Nɔ ni Nyɔŋmɔ eha wɔ, wɔnyɛŋ wɔkɛku wɔsɛɛ dɔŋŋ.
Muna gode ma Allah.
Wɔmiida shi lolo kɛha Tsɛ Ofe.
Kan ni'imomi da ya mana da bai kidayuwa.
Duromɔ ni eduro ni ebɛ yabɔ.
Muna tuba zuwa ga Allah.
Wɔsɛɛ wɔtsɔmɔi.
Muna neman Allah ya muna ƙari a cikin falalan da ya ba mu.
Wɔmiitao Nyɔŋmɔ abɔ eha wɔ jɔɔmɔ ni eduro
wɔ. Mun shaida ba wani abin bauta sai Allah. Shi ne mai ba da baiwa. Mun shaida shugaban Annabi Muhammad manzon Allah ne. Allah ya aiko shi. Ya aiko shi rahama ga mutane. Allah ya ce mu yi mai salati, muna salati bisa ga Annabi. Shi da kansa yana salati ga Annabi Muhammad. Mala'ikai na yi. Ya hore muminai ce su yi salati zuwa Annabi Muhammad.
Ni fa wɔ mɛi ni wɔye wɔye kɛ anɔkwale ni wɔ wɔfee nakai.
Mu gane Allah ya raya mu, Allah ke rayar da mu.
Nyɔŋmɔ ji mɔ ni haa wɔnaa wala.
Shi ke kashe mu.
Lɛ heɔ wala.
Makomanmu duka ya tabbata wurin Allah.
Wɔnɔ fɛɛ nɔ yaje Nyɔŋmɔ dɛŋ.
Bayan haka, ya mu bayin Allah, Allah ya muna ni'ima mai yawa. Amma muna ƙarfin hali muna sabonsa da wannan ni'iman nan. Abin da muka yi ɓoye duk Allah ya sani. Muna ɓuya muna aikin banza. Allah ya fi kusa da mu daga jijiyan wuyanmu. Kai talaka, ya za ka kasance lokacin da aka sa ka a cikin kabari? Lokacin nan ba ka da wani aboki. Za ka samu abin da ka aikata nan duniya. Shi za ka gani a cikin kabarinka. Ga tsutsotsi na gudana gabobinka. Za ka saura cikin kabari har ran tashin alkiyama. Ya za a kasance idan kowa ya tashi yana tare da aikinsa? Ya za a kasance? Ranar nan lamari ya girma. Za a tara kowa. Za a samu masu daɗin kai, Allah ya sa mu a cikinsu. Za a samu masu mugun kai. Ga tsananin rana.
Yake zalunci.
Shishilɔ fɛɛ shishilɔ.
Allah yana cewa kana cikin rabkana daga wanga rana.
Ekɛɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ oyɛ haomɔ mli.
Yau kana ganin abin da kake gani.
Ekɛɛ nɔ ni onaa, onaa ŋmɛnɛ nibii ni onuɔ.
Jinkiri shi ya ruɗe mu.
Ekɛɛ sɛɛkuu lɛ ji nɔ ni laka wɔ.
Muka bar sunnan Annabi.
Ni wɔshi gbalɔ sɛɛ.
Muka bar farilla.
Wɔshi farilla hu.
Mun lamunci rayuwa ma kanmu ne.
Ani wɔye wɔye wɔnɔ akɛ nɔ ko bɛ dɔŋŋ.
Muka manta da ranar hisabi.
Ni wɔhiɛ kpa nɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ.
Ranar da Allah ke ce ma jahannama.
Gbi nɛɛ Nyɔŋmɔ kɛɛ la akɛ.
Hal imtala'ti, kin cika kamar da na miki wa'adi?
Tamɔ bɔ ni miwie tsɔɔ la owie.
Kin cika ke jahannama, kin cika.
Owie kwa.
Kamar da na miki wa'adi.
Tamɔ bɔ ni mishi miha shi wɔ.
Ita jahannama takan ce, Ba wurin ƙari.
La kɛɔ akɛ. Eko bɛ ni akɛ mɔ ko baawo jɛi.
Mu tuba zuwa ga Allah.
Wɔje wɔsɛɛ wɔtsɔmɔ.
Mu tuna ran tashin alƙiyama.
Wɔkai naagbee gbi lɛ.
Za mu tsaya gaban Allah.
Wɔbaadamɔ Tsɛ Ofe hiɛ.
Ya a cikin hadisin Annabi Muhammad.
Gbalɔ Muhammad woji amli.
Ya ce mu zama cikin duniya baƙi.
Ekɛɛ wɔtsumɔ tamɔ gbɔi yɛ je lɛ mli.
Mu mai da masallaci gidajenmu.
Wɔha sɔlemɔwe atsɔ tamɔ wɔtsei.
Mu saba zuciyarmu ya saba tausayi ma juna.
Nɔ ni wɔtsui taoɔ ni yɛ wɔjie wɔhe kɛjɛ mli.
عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
يا للهوى في مجاز طريقة النبي محمد. يا للهوى في مجاز طريقة، طريقة مجازية لأهل الهوى. نسخناه، النبي محمد، نسخناه من تصميمنا بحقيقة. سجانا، سجانا طلوعا عن
Juma'atu babbar rana wadda Rabbana fa ya bamu albarkacin Rasulallahi. Juma'atu babbar rana wadda Rabbana fa ya bamu albarkacin Rasulallahi. Kowa da kowa yana murna, mun zo mu bauta wa Sarki Allahu Kaliki mai girma, wanda ya yi ƙasa da sammai, ya ba mu shugaba mai girma. Juma'atu babbar rana, Allah dan girman Rasula, dan darajar Rasulallahi, ka kare muna mai Ghana, ka kare muna mai Ghana, Imamul Kullu baban kowa. Hausa Television na murna, sun zo su dai taya muna aiki, su nuna mu a cikin duniya. Juma'atu babbar rana.